Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Alhaji Umar Ibrahim Bala, amma kuma an fi sani na da Coach Umar. To, ni tsohon ɗan wasa ne na ƙwallon kwando na Kano Pillars Basketball, wanda ni ne captain na Kano Pillars wajen shekara 14 kafin in ritaya. Bayan na yi ritaya kuma na zama coach a club club da yawa a Najeriya na basketball. Har Allah ya taimake ni kuma na tsallaka ƙasashen West Africa, su Burkina Faso, su Niger, su Liberia, su Togo, su Cote d'Ivoire, su Benin Republic. To, a yanzu dai matuƙa matsayina ina coaching a India ne da wata jami'a ana kiranta Woxsen University. To, a gaskiya mun daɗe muna harkar ƙwallon kwando a rayuwarmu a kuma Najeriya da kuma inda ta kai mu wajaje da yawa. Abin da nake so mutane su fahimta, shi harkar wasa abu ne mai kyau sosai. Na farko, yana janyo nishaɗi da zamantakewa tsakanin matasa. Na biyu, yana kawo nutsuwa wajen matasa. Na uku, yana kare matasa kar su shiga hanyoyi marasa kyau, su riƙa yin abubuwa marasa kyau. A yanzu in ka duba za ka ga Najeriya muna da matsala sosai, musamman arewacin Najeriya, wajen da akwai ta'addanci, akwai masu kidnapping, akwai abubuwa kala-kala wanda mu a matsayinmu da muka tashi duk ba mu ga irin wa'annan ba. Shaye-shaye da daba da wasu abubuwa duk ba mu gansu ba. To, muna gani mu matuƙa yana da kyau manya, shugabanni, attajirai, shugabanninmu na al'ada, shugabanninmu na siyasa, yana da mahimmanci musamman a arewacin Najeriya, don saboda nan muka fi samun matsala. Mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ga yadda za mu yi mun samo abubuwan da zai rinƙa ɗauke wa matasa damuwar da take kansu. Akwai matsaloli da yawa a Najeriya. To, ni ina gani in dai za mu dage muna yin wa'annan abubuwan, to yaran nan za su samu abin yi. Yanzu mun yi wannan na ƙwallon kwando, nan da wata 1, wata 2 kuma zan sa na ƙwallon ƙafa bi iznillah. To, mahimmancin wannan abin kenan. Kaga a al'adunmu mu mutanen arewa, musamman Hausa musulmai, hankalinmu yana hangen wani waje ne, amma kuma baya hangen inda ya kamata. Ka duba za ka ga, ina gani duk Najeriya ba wanda ya kai mu yawa. Kuma in ka duba a statistics, wato gwaji da auna da aka yi turawa, diddiga, ba inda ya kai mu talauci. To, hanyar wasa hanya ce wadda take taimakawa a fi ƙarfin irin wannan abubuwan, amma mu ba ma ba da wannan muhimmancin. Sannan in yaro ya taso, ƙureciya yake ji da shi, ƙarfi yake ji da shi, yana so ya amfani da wannan jikin nashi, da wannan damar da Allah ya bashi, da lafiyar da Allah ya bashi, yana so ya amfani da ita. To, ka ce mishi ya je ya zauna a kasuwa, ba kowa yake son haka ba. Ka ce ya je ya noma, ba kowa yake son haka ba. Kai, wani ma baya son ya karatu. Ni wannan filin da kake ganin shi, filin Maha hannan, na san shi tun kafin a ce gwamnatin mai girma Kwankwaso ya zo ya yi gine-ginen nan. Na san shi lokacin da har tsoro muke ji mu zo mu wuce ta nan wajen, saboda irin yara ne marasa tarbiyya suke zama a wajen nan, ana shaye-shaye, ana fashi, ana wasu abubuwa. To amma ka gani shi mai girma lokacin ya yi wani tunani wanda mu mun riga mun hango wannan abin tuntuni, sai aka sa filayen wasan nan. To amma kuma ka san sha'anin gwamnati, da aka sa wa'annan filayen, a lokacin na zo wucewa na ga ana gine-gine, na ce me ake yi? Ina gaya maka fa sama da shekara 10. Na ce me ake yi? Aka ce ai ana gine-gine, ana so a mai da wajen nan wajen filin wasa. To a lokacin ma ni kawai cewa ne bi iznillahi insha Allah in dai aka gina filin wasa a nan, ni sai na karɓi guda ɗaya a hannun gwamnati, kuma sai na raya wasa. To Allah da ikon shi ba a daɗe ba na buɗe wajena ni ma na kaina a Tarauni. To yau da gobe, yau da gobe, dama mun haɗa gwiwa ne da ƴan uwana. Akwai mabina ƙanina, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, sai Allah ya masa rasuwa. Sai kuma magana abubuwa na gado ya tashi, wanda kuma ni na sa lokacin ba zan iya riƙe wajen ba ni kaɗai. To haka muka rufe wajen. Bayan shekara 1, shekara 2, yara na suka yi ta damuna, yaushe za mu dawo wasa, yaushe za mu dawo wasa? Sai ne tuna cewa da wannan filin. To.
To ni tsohon ɗan wasa ne na Kano Pillars, kuma na yi aiki da gwamnati a matsayin Sports Commission. Sai na shiga Sports Commission, na ce dan Allah filin wajen can me ake yi? Sai aka ce ba komai. Sai na shigo, sai na ga wajen duk cikin nan wallahi kashi ne da dabbobi da irin marasa tarbiyya suke taruwa a nan. Sai na ce to da Allah ni in za a bani izini, ko biya ne zan biya, a bani ga abin da nake so yi. To an sani da wannan harkar, an sani kuma da gina matasa da gyara musu rayuwarsu da tarbiyyantar da su. Kowa a Najeriya, kowa a Afirka ya sani da wannan. Na ce to shikenan. Suka ce in je rubuto. Mai girma Ibrahim Galadima lokaci shine chairman, ya ce Umar, ai mun san ka, ai ba sai ka ba mu komai ba, aikin da kake yi yana taimakawa jiha, dan ta matsayinka ta tushen ga muna samun 'yan wasa wanda suke zuwa su buga mana wasanni kala-kala. Saboda haka ka je kawai kai ta aikin ka, mu kawai abin da muke so, duk abin da kake so kai a wajen ka rubuto mana. To har ya zo ya sauka kuma sai abokanai na da yawansu su ne suka zama manyan gida, su kuma ba su da matsala da ni. Da yawansu sai suka ce kai Umar, kawai ka je kai. Yanzu muna da filaye guda biyar a nan wajen, guda biyar ne a nan wajen. An yi siminti, an yi komai, duk da dai ya biya koɗe, amma ba a sa kayan wasan ba. Duk kayan wasan da suke cikin nan ni na sa da kuɗi na. To mu da za a ba mu izini, da gwamnati za ta ba mu izini, muna neman attajirai, muna neman 'yan kasuwa, muna neman gwamnati ta zauna da mu mu tattauna. Wannan akwai hanyar fa'ida a cikinta, akwai hanyar samu, akwai hanyar arziki a ciki, amma sai an tsara, sai an bi da wanda ya sani, sai an bi da in aka ce siyasa za a yi to ba yadda za a yi a samu abin da ake so. Saboda ita siyasa tana da abin da muke kira turanci bias. Siyasa tana da wani buri, wannan burin kuma shi ta damu da. To amma in dai aka ce shi za a bi, mu ba 'yan siyasa ba ne, kuma mu ba ma sha'awar siyasa, mu harkar mu wasa, mu harkar mu tarbiyyantar da yara, mu sa yara akan hanya. Ina zuwa ina ganin yara a nan wajen da yawa, wallahi wani sa'in ka shigo nan zaka fitar da yara sama da 1000, amma ƙarfi na bai kai a ce zan sa su kan hanya ba. To amma alhamdulillah yanzu ina waje ina ɗan aiki na, abin da nake samu yana isa ta ni da iyalina. To ɗan abin da ya rage in na ɗan ajiye wani abu sai in ce to bari in fito da wani abu kuma in ga yadda zan yi, saboda Ubangiji Allah ya riga ya gaya mana, in na baka wani abu, in na baka wani abu baiwa ce kuma amana ce, in baka yi aiki da shi ba sai na tambaye ka. To ni harkar wasan ƙwallon kwando ta fito da ni a duniya, saboda haka dole ne in hangi ba. A gaskiya dama ita wani harkar fa'idodinta suna da yawa. A yanzu nan na ga yarinya 'yar shekara 16 wadda nake so zan taimake ta ta fita waje ta zo Indiya ɗin. Amma matsalar shine iyayenta ba su da halin da za su supporting ɗinta ta yi su WAEC da su NECO da su JAMB. So wannan shekarar ba ta yi ba, sai shekara mai zuwa. So opportunity na wannan shekarar ya batta. Yanzu kaga dole zan fita in je Lagos ko in je Abuja in samu. Iya a yanzu a cikin duk 'yan wasan da suke nan babu shahararren ɗan wasan da zan iya fitar da shi ya je wasa a India, saboda ba sa neman wanda yake tasowa, suna so su samu finished product, wato wanda ya riga ya riƙa ya kai matsayin da kuma suna son shekarun shi ƙasa. Yarinyar nan ita kaɗai ce na gani a cikin duk matan da suke Kano, ni dai ita kaɗai ce wanda shekarunta sun yi kuma iyawanta ya yi, amma ba ta yi wannan jaraba ba. So kaga ba za a iya bata admission a jami'a ba, amma da na samo mata scholarship, wannan mai sauƙi ne, ni nake badawa, rubutawa kawai zan yi sai a baka. Yanzu fatan da muke yi shine kafin shekara ta dawo, ni da manya coaches a nan za mu yi mata kyauta, JAMB ɗinta da WAEC ɗinta za mu biya mata bi iznillah. Na farko ni na reni ɗan wasa, yanzu baya duniya, Allah ya masa rasuwa, Allah ya mishi gafara. Tun a secondary school ina ɗan wasa FGC Kano na gan shi, kuma na kira shi na ce mishi kai ɗin nan in ka tsaya kai harkar basketball to wallahi har NBA zaka kai, kuma ya kai, kuma daga Kano, haihuwar Kano ne, tashin Kano ne, amma yaron Kwara ne, sunan shi Yinka Dare. Duk wani mutumi a duniya da yake burin cewa wai shi ni na ɗauko Yinka Dare akan mashin ladies na kawo shi ƙofar Nasarawa. Daga ƙofar Nasarawa sannan wa'ansu suka gan shi sai suka ɗauke shi har ya tafi. Da ya tafi ban sake ganin shi ba. Shekara 2 da suka wuce mun fitar da yaro ana ce mishi Papa, shi kuma yana America yanzu, yau shekarar shi 2 da tafiya America. Da na je ina Cotonou na fitar da wata yarinya yanzu tana America, ta gama makaranta, ta yi buga basketball, an ba ta aiki a makarantar, malama ce.
Sannan a nan Kano mutanen da muka yi wasa da su wanda muka sa su a hanya, akwai Haruna Mai Tama, akwai Ahmed Dauda, akwai Steven, suna da yawa, ba zan iya irga su ba. Ta wajen iyaye, alhamdulillah, in ka duba za ka ga yaranmu mata musulmai za su zo, za su sa hijabinsu, za su zo su yi wasa, suna da yawa. Wannan yarinya ma da nake gaya maka sunanta Isan, musulma ce. So iyaye suna ƙoƙari ta ɓangaren su, kuma wallahi tallahi akwai yara da suke zuwa nan ƙanana wanda su shigo a Daidaita Sahu su zo nan don mu koyar da su, mu horar da su. So kaga iyaye suna ƙoƙarin su. Matsalar da muke da ita a arewacin Najeriya, na gaya maka, shugabanni, 'yan kasuwa, attajirai, hankalinsu kan wani waje yake. Su sun fi son inda za su dasa su girbe gobe. Mu kuma mun yarda da cewa mu dasa yau, wata rana ma ba ma duniyar, za a iya kiran sunan mu, za a ci moriya abin, a ce ai wannan shi ya fara yin kaza. To mu duk wannan aikin Allah ne, ka gane ko? Ba wai muna yin wannan abun ba ne wai don a biya mu ko mu samu kuɗi, ladan mu yana wajen Ubangiji Allah. Malamai ne mu. Yadda za a koya maka Arabiya, a koya maka boko, haka muke koya yaran nan. Akwai tarbiyya, saboda yaran nan da yawa da yawa suna tasu su zo daga unguwa kala kala. So kaga abin da muke yi a kullum, tarbiyyantar da su muke yi, sannan kuma gina jikinsu su sami isasshen lafiya, su san gwarabniyar da za su yi a rayuwar nan. Wannan wasan in an cinye ka yau ka ji ba daɗi, gobe ka ci ka ji daɗi, yana koya wa yaro zaman rayuwa, yana koya masa rayuwa ana rashi ana samu, yana koya wa yaro haƙuri, yana koya wa yaro gane kuskurensa da gane kuskuren wa'ansu da kuma zaman lafiya. So mahimmancin shi yana da yawa. Muna buƙatar gwamnati ta ba mu dama mu zauna da ita. Yanzu nan ni da kwana 7 kwana 8 zan koma, ba zan sake zuwa garin nan ba sai shekara mai zuwa insha Allah. Amma na zo ina ta ƙoƙari in ga yadda zan yi in ga manya a tattauna da su. To amma ka sani, ni ban san 'yan siyasa ba, kuma ni ba ɗan siyasa ba ne. Amma mu muna da hanyoyi da dama da za mu iya kawo ci gaba a arewacin Najeriya.